Domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, danna like. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe. Danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.
Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. Mulki ko sarauta kashi na 16. Al'amarin Afiya kuwa suna kicin tare da Sinyana tana ba ta labarin ƙasarsu da yadda ta zo garin har ta samu zama tare da Prince. A cewar ta, tausayinta ya sa Prince ya kawo ta a gidansa matsayin 'yar aiki, cause iyayenta sun kore ta saboda saurayinta ya yaudare ta, ya yi mata ciki, ya gudu. Afiya ta ce, to ina yaron da kika haifa? Sinyana ta ce yaron da na haifa bai zo da rai ba. A asibiti ta haɗu da Prince sai ya taimaka mata har ya ji zai taimaka mata ya zo da ita asibiti, amma ya ce ba don ya ji tausayinta ba ne, don shi baya tausayin mata. Nan fa Afiya ta jinjina kanta. Sinyana ta kalle ta ta ce, wai Prince ba zai yi aure ba ne? Ko budurwa ma ba shi da ita? Ita Afiya ta ɗan dube ta kafin ta ce, kina son sa ne? In gaya miki? Sinyana ta saki ƙara mai ƙarfi tana faɗin, Jesus Christ. Hey! Aiman da ke zaune a falo ya shigo kicin ɗin cikin hanzari yana kiran menene. Ganin yadda ta firgice ya sa Afiya ta tsorata. Ta dube shi tana faɗin, daga kawai na yi mata magana shine ta tsorata haka. Ya zaro idanu waje ya ce, kika ce mata me? Me kika gaya mata? Wanda har ya sa ta firgita. Afiya ta soma ja da baya. Idanuwanta har sun yi raurau tana kallon sa, muryar tana rawa ta ce, yaya, ka tambaye ta mana, ita ce ta ɗauko zancen. Yayo kanta kamar zai dake ta. Ta juya da gudu ta fice. Ganin ta fito kicin ɗin ne ta soma dariya haka. Fitowa kicin da ta yi tana dariya, hakan ya ƙara harzuƙa zuciyarsa kamar ta raina shi ne ma. Dukanta zai yi idan dai har ya kama ta a cewarsa. Ai kuwa tana ganin ya fito ta juya da gudu, katafi suka yi karo da juna, saura kaɗan ta faɗi. Ya yi saurin taro ta, Aiman da ke kallonsa ya sha jinin jikinsa a tsorace don bai yi tsammanin ganinsa ba. Duk da ya saba kawo masa ziyara ta bazata, amma yau ta firgita shi. A nan fadawa suka zube gaba ɗaya suna kwasar gaisuwa gare shi. Juyowar da Afiya za ta yi ta kalle sa, sai ta ga ya rikiɗe mata cikin lokaci kankani ya koma Yariman Mira ɗinsa. Sarautar nan tashi yayin da ƙasayarsa ta soma motsa masa kamar kullum. Bai amsa ba illa ya yi musu nuni da hannu a kan su tashi. Cike da ƙasaita fuskarsa da murmushi ganin mahaifinsa, ya ƙarasa gun mai martaba ya rungume shi ma sarki cikin farin ciki ya rungume shi kafin su ƙarasa cikin falon suka zazzauna. Fadawa na tsaye ga guard ɗin sarki, kafin ka ce me har an cika gaban sarki da kayan abinci kamar dama an san da zuwansu. Aiman ya ce, Abba, wannan ziyara ta bazata haka, yaushe za a daina yi min ita? Sarki ya yi dariya sosai yana kallon sa ya ce, na zo a bazata ne don in ga irin zaman da kuke yi, sai kuma na same ku kuna zaune lafiya tun daga shi har kuna wasan tsere da Afiya. Afiya ta juya ta kalli Aiman wanda mamaki ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Nan da nan sarki ya ci gaba da faɗin, na ji daɗin yadda na same ku, daman na gaya miki Afiya, biyayya na janyo soyayyar miji, zuwanki tare da shi ya janyo muku shaƙuwa wadda nake fatan ta ɗore har abada. Haƙuri shine zaman aure kuma shine biyayya aure wajibi ne. Biyayya aure wajibi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, da zan umarci wani ya yi wa wani mahaluki sujada to da na Umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girmansa a gare ta. Lokacin da Allah ya kirawo Annabi zuwa sama, ya ga wuta, ya ga aljanna. Da ya dawo sai ya ba mu labari cewa mafi yawancin daga cikin wuta duk mata ne, kuma mafi yawa sun butulcewa mazajensu. Duk matar da take so lahirarta ya yi kyau ta bi Allah da manzansa, iyayenta da mijinta. Ya juya yana kallon Aiman, wato Yarima, ya ce, kai kuma namiji Allah ya baka ragamar riƙon aure gaba ɗaya a hannunka, domin a cikin Alƙur'ani Allah ya ce mazaje masu tsayuwa ne a kan matansu kan ji tsoron Allah gurin riƙe matarka, ka sani amanar Allah ba zai ƙyale ka ba. Haka kai ma idan ka cuce ta Allah ba zai bar ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum makiyayi ne, mai kiwo ne, kuma Allah sai ya tambaye sa akan abin da yake kiwo. Miji na gari shine wanda zai shigo gidansa da fara'a, ya tarari iyalinsa, ya zauna da su su yi wasa da dariya, kuma su fahimci junansu, kuma sannan su fahimci matsalarsu. Amma sai ka ga wani namijin ya shigo gidansa ko sallama ba ya yi, sai dai ya yi gyaran murya, daga nan sai kowa ya shiga taitayinsa har ya fice ba za a ga murmushinsa ba. To ba haka Annabi ya koyar da mu ba. Shi yana da lokacin matansa, duk matsayinsa da muƙaminsa yakan zauna yana taya matansa ayyukan gida da ɗebe masu kewa. Nan Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, mun kasance wani lokaci muna ‘yar tsere da ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci na wuce shi, wasu lokaci kuma ya wuce ni. A wata faɗar kuma ta ce mun kasance muna wanka a ƙwarya ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yarima ya ɗan kalli Afiya a sace. Mai martaba ya ƙara da faɗin cewa a wata faɗar kuma ta ce wani lokaci idan na sha ruwa Annabi yana ɗaukar abin ya dubi inda na sa bakina ya sanya nasa a gurin shi ma ya sha. To kai ma ka yi ƙoƙari ka yi koyi da Annabi, annabin rahama. Yanda ya zauna da nashi iyalin kai ma ka kwatanta. Mai martaba ya sake mai da kallonsa ga Afiya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta shiga sha'anin hidimar mijinta ko ta yi kwalliya domin neman yardarsa, Allah zai rubuta mata lada guda 10, a share mata mummunan ayyuka guda 10, kuma a ɗaukaka mata darajarta. Haka idan ya kira ta zuwa shimfiɗarsa ta yi masa biyayya har ta ɗauki ciki, za ta kasance tana da ladar mai yin azumi da salloli tare da kuma wajen ɗaukaka kalmar Allah, wato jihadi. Idan naƙuda ya kama ta, zai kasance zafin naƙuda guda ɗaya kamar wacce ta ‘yanta baiwa mumina. Idan ta haihu babu wanda ya san gwargwadon adadin ladan da za ta samu, sannan kuma Allah zai rubuta mata ladar kowane tsotso na mama guda ɗaya da ta shayar da yaron. Idan ta yaye yaron sai ta fara sabon aikin. Haƙiƙa Allah ya yafe maki abin da ya riga ya gabata na zunubanki. A nan fa duk dattijan da fadawan suka ɗauki kafara, ba su Afiya kaɗai ba, ko su ba su Afiya kaɗai ba, har su sun amfana da wannan suka zube ƙasa suna matuƙar godiya. Don wannan tunatarwa har su aka yi wa. Tsayin awa 2 sarki ya ɗauka tare da su kafin ya tashi. Nan aka.
Nan kuwa aka zuba kafet tun daga falon har zuwa inda motar sarki take. Ya yi musu kyauta mai girma, kana suka shigo motar sarki tare da Aiman domin ya raka shi airport. Cikin motar ya ƙara yi masa nasiha tare da roƙonsa ya sassauta wa Afiya. Ya ce, "To shi kenan Abba, ni dai na nuna mata mulkina da sarautata." Mai martaba ya yi murmushi kawai. Tafiya suke cike da nishaɗi suna hira har suka iso school. Ya yi fakin suka fito a jere. A jere suke tafiya, da yawan mutane sun burge su, sun ga dacewarsu, sai suke ganin ashe da gangan yake wulaƙanta matan school ɗin, yana nuna musu isa da ƙasaita saboda ya san irin yarinyar da yake tare da ita. Mafi yawan matan da ke son sa idan sun gan shi da Afiya za su nuna baƙin cikinsu ƙarara don ba ƙaramin kyau ne take da shi ba. Kuma duk sun ga dacewa sosai, duk sun ga dacewar sosai har suna ganin kamanninsu. Shi yasa duk lokacin da friend ɗinsa suka tambaye shi menene matsayin Afiya a gare sa, zai ce ƙanwarsa ce. Idan suka nuna suna son ta baya damuwa, zai ce a bari ta gama school sannan a yi maganar auren. Kuma sun yarda da hakan idan suka yi la'akari da kamanninsu. Suna tsaye tana zuba masa shagwaɓa akan wai sai ya raka ta cikin class. Ya zuba mata narkakkun idanunsa yana kallon ta ya ce, "Tun da har na rako ki nan, to ba zan ƙara ba. Daga nan library zan je, I have a lot to work." Langwaɓe kanta ta yi haɗe da tunzuro masa bakinta tana buga ƙafafunta a ƙasa cikin sigar shagwaɓa, abin da ya yi matuƙar burge mutanen da ke kallon su kenan har ya sa suka ƙara yarda da cewa lallai ƙanwarsa ce, har suke tunanin ina ma su ne Afiya suke gaban Prince suna wannan shagwaɓar har yake ɓata lokacinsa a kanta. Ta miƙo ƙaramin yatsanta ta ce, "Mu kwance ƙawancen da muka ƙulla jiya." Ya yi murmushi ya girgiza kansa ya ce, "Ba za a kwance ba, kuma ba zan raka ki class ɗin ba." Daidai lokacin da Bilal ya ƙaraso, fuskarsa ɗauke da murmushi yake kallon su. Nan fa ya ce, "Yau na ga abin da idanuwana suka daɗe ba su gani ba. Aiman da ƙanwarsa cikin farin ciki." Murmushi Yarima ya ce, "You see? Amma ka ganta ba, wai lallai sai na raka ta class. Ba wannan nake son ji ba. Wai sai na raka ta class, tunda ka zo shikenan kai sai ka raka ta. Ni yanzu library zan je." Kafin su ankara tuni ya juya ya fice. Murmushi kawai ta yi tana kallonsa ta ce, "Ya yi Bilal, na yi fushi." Shi ma dariya yana faɗin, "I'm sorry sister." Suka jera a tare suka nufi class ɗinta. Suna tafe suna hira cikin nishaɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da comment, ku ci gaba da sharing na ra'ayoyinku, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da yi mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode.